Madaukakin sarki ya yi wannan rabo ne da kanshi, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, dan kai ya zama wannan ainihin wato daula, wannan ganima, wannan dukiya ta zama masu wadata ne kawai daga cikin ku za a rabawa. Domin galibi dukiya in ta zo irin wannan, ku duba, galibi manyan ƙasa ne suke rabe ta gwargwadon bajet da ake na gwamnati da kuɗaɗen gwamnati. Idan ba zuwa aka yi aka yi yaƙi aka samo wannan dukiyar ta Najeriya, ina tabbatar maka ba zai zama sai wane da wane ba kaɗai. Amma yanzu aka tashi turo dukiyar, hannun wa take faɗowa? Ciyaman, sakatare na local government da makamantansu. Mai shara fa sai abin da aka bashi. Idan dukiya ta taho daga tarayya ta zo jiha, tana faɗowa ne hannun wa? Hannun gwamna. Ƙarshe sai ka ga dula, wato ni'imar kawai tana yaɗuwa ne a tsakankanin wasu mutane. To Allah baya son haka a cikin tsarin shi. Duk wata dukiya da aka same ta a ƙasa sakamakon ba a yaƙi ba, inda an yaƙi to sai waɗanda suka yi yaƙin kawai za su ci ta. An fahimta jama'a? Kamar man fetur. Man fetur da duk wani sinadari da za a same shi na uranium da duk wata dukiya da za a samu, to kamata ya duk ɗan ƙasa ya ji daɗi a kanta. Allah bai yadda wasu su ni'imtu banda wasu ba. Jama'a, kun fahimta? Wannan shine tsarin Allah game da dukiyar da ta zo ba tare da wani ya tayar da yaƙi a kanta ba. Shi yasa ba ga ƙasashe irin su Saudi Arabia, in ka ce babu mutumin da za a ce talaka talaka, in dai ɗan ƙasa ne, wallahi ba kai kuskure ba. A talauci irin wanda kai kake tunani, ba kai kuskure ba, don ba wanda ya rasa abinci, abin sha, sutura, asibiti, ilimi. Wannan kowaye kai a ƙasar, gwamnati ta ɗauke maka wannan sakamakon arzikin man fetur da sauran sinadarai da suke da su. Saboda haka duk talaucin ɗan Saudi Arabia, idan kansa ta kama shi, asibitin garinsu ta ce sai a America za a yi mishi aiki, to kawai za a ce je kira dangin shi ne, rana kaza za a kai shi America a yi mishi aiki. Ba dai a fito gidan rediyo ko talabijin ana neman taimako. Duk halin naƙuda da matarka ta samu kanta, aka zo aka haifi jarirai masu larura kowaɗanne iri ne, in dai 'yan ƙasa ne, to gwamnati ta ɗauke duk wata wahala. Sannan ilimi, idan za ka yi digiri, ka yi digirgir, ka dingire, ka zama alwutsu-wutsu a cikin karatu, Saudi Arabia za ta karantar da kai, za ta baka ko ina ne ka tafi kai. Saboda haka duk wani gari a Saudi Arabia, in dai ya kai a ce gari, ba fa jiha ba, akwai jami'a. Misali, ka ce akwai jami'a a Zaria ko? To akwai a Kafancan, akwai a Saminaka, haka duk wani gari. Saboda haka jami'o'i a Saudi Arabia kamar makarantun sakandare ne. Kowane gari, in na ce jami'a, abin da nake nufi tertiary institution. Idan babu university a nan, akwai polytechnic, in ba haka ba akwai college of education. Lallai dai akwai wani wuri wanda yake kuma ana ba da diploma, higher diploma, ana ba da HND ko ana ba da digiri a kowane gari a Saudi Arabia. Kaji wannan? Duk wani gari a Saudi Arabia akwai makarantu na haddar Ƙur'ani, kuma kyauta duka akwai makarantun haddar Ƙur'ani. Sannan duk da wannan da kake ji ko, to makarantu na boko a Saudi Arabia tsakanin jami'o'i da colleges of education da faculties na boko sun fi na addinin Musulunci kuma yawa. Saboda haka babu wani irin ilimi da ɗan Saudi Arabia zai so, sai dai babin nishaɗi kawai ya sa ya kai shi wata ƙasa, amma ana karantarwa a ƙasarsu. Sannan duk wata larura da za ta same ka a asibiti, an ɗauke maka. Sannan abinci, Allah ya kiyaye, a ce kai da za ka zauna ka zama ƙaton banza, ka ce ba za ka yi aikin komai ba ko, to akwai ofis ɗin welfare a anguwarku, sai a ce je ka rubuta sunanka.
Duk wata ka zo ka karɓi buhun shinkafa, tumatirin gwangwani, kullum sati ka zo ka karɓi kayan miya da wake da komai. Sannan je ka wancan ofis, duk wata ka zo ana baka riyal 2,000. Shine abin da za a iya maka. Riyal 2,000 ɗin nan shine 80,000, saboda kai zaune gari banza ne, kullum ka zo ka karɓa. Ka gaya mini wannan. Wallahi ba tarihi ne nake baku ba, ina gaya muku yadda rayuwarsu ta samu kanta a ciki ne. To sannan duk wanda Saudiya ta ɗauke shi ya yi karatun sakandare, in dai ta yadda ya yi, to kyauta ne. Duk wanda ta ɗauke shi ya yi karatun jami'a, in dai ta ɗauke shi, to kyauta ne. Amma akwai jami'o'in kuɗi, akwai jami'o'i, akwai makarantun sakandare na kuɗi, amma waɗanda suka shafi gwamnati, to in dai ta baka admission ko, wallahi kyauta ne. To ba kuɗin admission ba kawai, da cinka da shanka da na matarka guda ɗaya da na 'ya'yanka guda biyu za a baka. Za a baka gida flat, katon flat da katon falo, wanda wallahi falon ya kai rabin girman ɗakin taron nan. Ɗakuna gabza gabza da za ka iya haɗa manyan gado guda biyu, za a baka guda biyu ɗakuna haka. Sannan za a kawo maka duk kayan gidan, a baka komi da komai, wutan lantarki, kuɗi, komi da komai za a baka. Sai a ce an maka izinin ka zo da mata ɗaya da 'ya'ya biyu. To da yake 'yan Najeriya su kuma sun san cutting corners, in ya gama rijistar mata ɗaya da 'ya'ya biyu, to bayan kwana 2 sai biya wa ɗaya matar kuɗin umara, sai ta kwaso 'ya'ya biyu duk ai musu rijista mai kyau su taho. Don suka taho sai ya saka su gida, shi kenan. Ta fito da hijabi da niqabi, waye san ita ce mata ta biyu? In ta tashi fita kuma a san yadda za a fitar da ita. Sannan abincin da za ka je ka karɓo ba iyaka za a yi maka ba. In ka ce duk sati buhun shinkafa za ka rinka karɓa, ba komai. Abin da ake so ka rubuta, albasa kwando kaza, komai. Na haka za ka je ka samu ɗalibin jami'ar Islamiyya, komai asirin shi a rufe, yana rayuwa kamar yadda gwamnan garinku yake rayuwa. Yasa ina da wani aboki a garin nan, ba zan gaya muku ba, shekarar da ya dawo jami'ar Islamiyya ya zo wuri na muna hira, sai na gan shi ya fito da dambun nama aljihu. Ya ce in samu mishi ruwa. Na ce lafiya? Ya ce wallahi yana dawowa Najeriya ulcer shi ta tashi, shi yasa duk inda yake da dambun naman shi aljihu. Ya ce amma wallahi a Saudi Arabia sam bai san wani abu ulcer ba. To jama'a, kun ji wannan ko? To sannan ka je ka ga wadata a hannun 'yan ƙasar. Idan na je aikin hajji jama'a, in na lura guzuri ya ƙarewa alhazanmu, sai in shiga cikin gari, akwai ƙungiyoyi masu taimakawa da abinci da duk abin da ake buƙata, dafaffen abinci. Sai in je mu faɗi ga irin abincin da muke so. Kai ka ji fa, sadaka ba a baka, amma za ka faɗi ga irin abin da kake so. Sai a rinka dafa mana shinkafa dafaduka, ana zuba kajin a ciki, ko kuma a ware mana kajin gefe guda. Kyauta ba za a bamu, amma mu ne za mu faɗi yadda. Wallahi za ka yi mamaki. To bari in baka wani mamaki. Wata shekara sai na je wurin Asaf ina karɓowa mai Saba'una Hadisa. Shi kuma Asaf ashe ya sa wasu mutane ne waɗanda su za su rinka kawo abin da ake dafawa. Sai ya sanya list ɗinsu, daga rana kaza zuwa rana kaza wane ne zai kawo, daga rana kaza zuwa rana kaza wane ne zai kawo. Sai na ce mishi ga ranar da za mu bar Makka. To shikenan, sai lissafi ya ƙare a kan wane, sai zama su wane ba za a samu damar karɓar abincinsu ba, sai Asaf ya ba su haƙuri. Wallahi wata malamar sakandare ce, sai da ta bi a hankali har ta gano inda alhazanmu suke, sai ta biyo ni. Sai aka ce ana sallama da ni, sai na sako, sai ta ce don Allah in taimake ta, Asaf ya yanke sunanta cewa ba za ta samu bayar da sadaka ba, don Allah in taimake ta, za ta kawo min nata abincin nan, don Allah kar in gaya Asaf. Ma'ana slogan ne ta zo ta yi na ba da sadaka. Ku ji ikon Allah, malamar sakandare ce ta zo tana roƙo ne don Allah, sunanta an cire sunanta cewa ba za a ci abincinta ba, kafin a zo kanta mun bar ƙasar. Shine ta zo don Allah ni in shigo da ita ta bayan gida ta samu ta bayar da sadakar. Don girman Allah ka dubi wannan, kuma malamar sakandare ce. Allahu akbar. Allah ji kan malaman sakandare a Najeriya kan su ne suka cancanta su ci sadaka.
Fahimta jama'a? Haka ake rayuwa a ƙasar jama'a. Yanzu ba azumi ya kama ba? Ka je ka ga masallacin Annabi ko Ka'aba, yara ne 'yan ƙanana irin waɗannan, zaka ga kowane yaro an ba shi dabino tili guda, an ba shi abinci, an ce in ka rabar da abincin za a baka riyal 10, in baka rabar ba ka dawo da raguwa za a baka riyal 5. Don haka sai ka ga yaro ya kira ka yana cewa don Allah ka zo ka ci abincin shi, don the more ka ci, the more ya samu allowance. Ku dubi irin wannan jama'a. To bari in gaya muku wani abu. Kun ga wannan fitinar da take a Najeriya ko? Akwai ta a Saudi Arabia fiye da ta Najeriya, amma ta kasa bayyana saboda ba talauci. Fitinar Boko Haram ko akwai ta a Saudi Arabia. Shekara ko bara bara waccan 2010, sai da wasu manyan malamai suka ce su ba su gane wannan fitinar wace iri ba. Sai na ce musu fitinar irin Juhaiman ce. Sai suka ce a kowa santa, akwai ta a Saudi Arabia, amma talaka sun ki ba da goyon baya. Me yasa? Ba wanda yake jin haushin mai mulki. Me mai mulkin ya maka? Saboda haka akwai 'yan boko, akwai 'yan zafin kai, suna ta ziga talakawa ta intanet a yi kaza, amma kowa ya ƙi sauraron su, saboda babu wani wanda yake da matsala abinci, abin sha, sutura, asibiti, magani, ko ba wata matsala da kowa yake da ita. Kai, barin gaya ma, ya kai yanzu malamin sakandare in ya kai shekara 50 ko, sai ya je da wani ma'aikaci Bahaushe ko wani ɗan Afirka wanda ya san zai iya karantar da maddar da yake karantarwa. Misali, yana karantar da physics, sai je ya samu Bahaushe ko wani yare ɗan Afirka wanda zai iya karantar da physics ɗin, wanda yana da izinin zama a Saudi Arabia, sai je ya kai shi ya ce don Allah shi ya gaji da karantar wannan, yau shekara shi 10 yana yi, na haka don Allah zai zaman shi a gida, wannan zai rinka karantar da maddar shi, wato subject ɗin shi. Na haka duk wata za a rinka ba wani riyal 3,000 a cikin albashin shi, shi kuma a rinka ba shi sauran. To nawa ne sauran? Riyal 17,000 ake bashi a matsayin shi na malamin sakandare. 17,000 ka buga ta so nawa? 17,000, 17,000, eh, ka buga ta ka ce so 40, 680,000. Malamin sakandare, wannan basic salary ne, ba a magana allowances da sauran rumu-rumu da za su fito. To shine sai ya ce a rinka kwashe riyal 3,000 ana bayarwa, shine 120 kenan. Ka gani? Sai ya ce a ware 120 a ba shi, a rinka bashi sauran. To me kake tunani? Ma'ana yanzu shi da kanshi ya janye, ya daina aikin, a bashi riyal 14,000. Kaga a bashi 500,000 da ainihin 80 kenan, ko da 60, 560,000, a ringa ba na naira 120,000. To wai 120,000 ɗin nan ko shi ne kamar irin part-time teacher ne, ko kuma irin mara aikin yi, ɗan riƙe ƙwarya, shi ne duk wata ana bashi wannan. Sai zama yana karantar da physics kuma ya haddace Ƙur'ani, sai yana karantarwa kuma da tahfizul Qur'an, shi kuma a ƙarshen wata ana sake bashi 3,000. Don haka sai ka ga in aka ce za a kori Hausawa a can, sai hankalin sai ta tashi, saboda in suka tambaye mu nawa ake ba malamin sakandare, in ka faɗa sai ka ji mutum ya ce maka, "Haba, malamin sakandare?" Ya ce, "Eh, ita ya yake rayuwa?" Sai ya ce, "Eh, haka yake rayuwa." Sai ya ce, "Haba." In tabbatar muku, har sai da wani ya haɗu da wani abokina a Dammam yake tambaye shi, wai na ce ga abin da ake ba malaman sakandare a Najeriya. Shi abokin na yana karantar da wani yanzu a wata makaranta a nan Dammam ɗin. Sai ya ce shi ma ai da akan wannan irin albashin yake. Wato wancan Balarabe kamar ya yi shakka ne, yaushe za a ce malamin sakandare? Shi ne wannan abokin na ya ce to ai shi living witness ne, shi ma irin wannan albashin ya ci kamin ya samu karantarwa ana. Waɗannan abubuwan na faɗa mana ne don ku gane muhimmancin an samu dukiya a ƙasa ya kamata kowa ya ci. To idan kowa zai ci ɗin nan, za ka ga cewa baƙin ciki da hassada sun yi sauƙi. Amma yanzu tsakani da Allah, ku dubi irin halin wahala da mutane suka samu kansu a ƙasa. A ƙarƙashin wannan, ina tabbatar muku adadin waɗanda ke shiga Boko Haram a yanzu sun fi waɗanda ke shiga Boko Haram a da. Su jami'an tsaro sun san gaskiyar wannan magana da nake faɗi. Ba don komi ba, saboda me? Saboda wani ba Boko Haram yake son ya shiga ba, shi kawai yana son ne ya huce fushi, so yake ta hargitse. Video clip yana nan, ran da suka je suna yin operation ɗinsu a Gombe, yara ne ke bin su 'yan ƙanana suna cewa, "Don Allah ku taimake mu ku saka mu, don Allah ku taimake mu ku saka mu." Lokacin da aka yi zaɓe, aka je aka kama mutane fiye da 500, aka ƙuguma su a gidan kurkuku na Kaduna. Dukkaninsu wanda kai hira da shi cewa yake yana fitowa zai je ya shiga Boko Haram, ya san waɗanda suka yi mai, sai ya rama. Me kake tunani? Ɗan sandan da ya ta jagorancin kama su, yana fitowa a Rigasa suka yanka shi, suka gutsura kan shi. Saboda haka asali hukuma ya kamata ta nemi zaman lafiya da jama'a. To zaman lafiya na farko shine ta yi ƙoƙarin kyautata musu ta hanyar dukiyar ƙasa. Mataki na biyu shine a yi ƙoƙarin duk wanda yake kukan an yi mai zalunci, to a fitar mishi da haƙƙin shi. Idan aka yi wannan, ina tabbatar muku da cewa an ɗauki matakin adalci, to ƙasa za ta dawo ta zauna lafiya. Amma idan mutum na kukan an zalunce shi, ku kiyaye, sannan an ƙi a sa ido game da kukan da yake yi, to idan wannan zalunci ya ruru a zuciyar shi fa, to komai na iya faruwa. Idan mutane suna kukan abin da bai kamata ya fi ƙarfinsu ba ya fi ƙarfinsu, ka san cewa yanzu wani azumin nan da ya zo rufin asiri ne gare shi, don dama yana yin azumin da safe ya sha koko ba siga, da rana ya ci gyaɗa, da yamma ya ci wara. Don haka sai ga kwankwason mutum kamar kwankwason zanzaro, ya tsuke, yunwa ce. Tuni malamin mu Shehu Umar ya faɗi daga Jami'ar Bayero, yake cewa yanayi ya kai, ya ce sai ka ga mutum yana tafiya yana fakel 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 fakel, sai ka ce bai da lafiya, ya ce yunwa ce. Ya faɗi wannan lokacin mulkin Babangida. Har yau yunwan nan ana fama da ita. A bara gwamnatin jihar nan ta rinƙa rarraba wata 'yar shinkafa ƙiƙa-ƙiƙa, sai aka fito gidan rediyo ana ta cewa gwamnatin Yakowa ta ciyar da talakawa. To ban sani ba, bana ko nan ba a da buƙata wurin talakawa ne ba a kawo wannan ba? Ko an raba? Ko ana rabawa? To daga nan za ka gane irin matsayin da suke, dalilin da yasa suke samun kansu a wannan irin hali. A bara tun da gwamnatin ta je kana yi ka ce an ɗan raba shinkafa rabin tiya, bana da sai a zo da shinkafa buhu-buhu a rinƙa rabawa. Ana nan sai ka ji tension yana sauka. Amma in ka taɓa su sai su ce kuɗin suna tura su ɓangaren security. Wallahi babu inda security yake sai ka je ka ciyar da talakawa, ka yi ƙoƙarin lallasa zuciyarsu. Wallahi wannan shine babban security. In ba haka ba, talakawan suna ji suna gani, da motocin hayansu ake ɗaukar bom ɗin a kai wuri kaza. Za a kira direba, a nawa za ka kai mana wannan bom ne? Zai ga zai wuni yana aiki ya haɗa 4,000 da ƙyar, sai a ce za a bashi 30,000, sai ɗauka. Ana kama shi sai gudu ya bar musu mota a wurin. In ya haye fa, a wuni ya samu 30,000, sai gaji har ya musu waya, ya oga, za a yi wa Allah aiki ne a wani wurin mu zo. Haka suke cewa, an kai Allah baka sani ba. Au, za a yi wa Allah aiki ne a wani wurin mu zo. Wallahi ƙasa ta rikice saboda me? Saboda waɗannan talakawan da aka zalunce su, kowa yana ji yana gani bala'i zai faru, sai ya ce ya bari ya faru. Saboda haka a kyautata wa mutane, a gyara asibitoci. Waɗannan matasa ko wallahi ƙarya ne ba su yi yawa ba. Matasa a Najeriya ba su yi yawa yawan da za a ce wai an gagara samar musu da aikin yi ba. Idan ka kama Zaria har ka isa Kaduna, dazuzzuka ne dama da hagu. A ɓullo da wuraren aikin yi.
A ɓullo da masana'antu don ana buƙata. To amma abin takaici, ka dubi maganar da na taɓa gaya muku a nan. Kamfanin fasa dutse ne na jihar Kaduna, gashi can ƙiri da muzu ya mutu. Disan jihar Kaduna kuma ta ba da izinin fasa dutsen nan ga wasu Chinese. Ka san cewa waɗannan Chinese ɗin mutum ɗaya suka ɗauka ɗan Najeriya aiki? Duk wanda ke aiki a wurin mutumin su ne. Me yasa ita jihar Kaduna ba za ta raya wannan wurin a ɗauki 'yan ƙasa aiki ba? Noma, kiwo, masana'antu na ƙere-ƙere da saƙe-saƙe da sauransu, duk in aka yi waɗannan, duk waɗannan matasan za su shiga ciki. Amma kullum a ci gaba da faɗi a gidajen rediyo da jaridu cewa matasa sun yi yawa, rashin aikin yi ya yawa, wannan theory ne kawai. Ku tashi ku yi a aikace. Ƙasar China ta fi ko ina yawan matasa, amma ba su da irin waɗannan matsalolin. Matasan nan su ne in an zo zaɓe da su ne wanda ke son ya ci zaɓe yake aiki, wanda yake son ya hargitsa zaɓe da su yake aiki. Me yasa? Saboda an bar su redundant, an bar su ba su da aikin yi, suna zaman kashe wando. Gari zai waye, gashi nan cikin anguwannin nan namu, sai ka ga yara matasa guda huɗu, guda uku sun shigo. Ko ina za ku? Sai su ce ba ko ina. Wurin wa kuka zo? Ba kuwa. To daga ina? Sai su ce kawai sun fito ne. Me kake jin ka kawo 2,000 ka ba su, ka ce ga abin da za su yi? Abin da yake faruwa a Maiduguri kenan. Sai a tattaro su a ce kuna yawon banza, ku zo ga aikin Allah. Kafin la'asar an yi training ɗinsu, shikenan, sai ka gan su yara ne 'yan ƙanana, 'yan shekara 16. Ya kamata a lokacin suna makarantun sakandare, yayyensu suna jami'o'i. To an cinye kuɗin daga ma'aikatar ilimi, makarantun sun watse, su kuma waɗancan sun ɗibi 'ya'yansu sun kai su ainihin ƙasashen waje suna karatu. Ka san cewa yau akwai mutanen da yake sun tafi ƙasashen waje sun sai gidaje, sun kai 'ya'yansu da nannies masu reno, a can suke nursery da primary a wannan ƙasar tamu? Ma'ana mutum yanzu ya je sai gida a Ingila ko a Switzerland, 'ya'yan shi 'yan ƙanana a can suke nursery da primary. Yau ka san cewa kwamishinoni guda nawa ne na jihar Borno da Yobe waɗanda in suka yi ritaya sai kwashe ina shi ina shi gaba ɗaya sai dawo Kaduna ko ya dawo Abuja? Ma'ana kenan ba su da shirin Maidugurin ta gyaru. To shi yasa da kunci yawa a Maidugurin, gashi nan ya karkaɗo ya taho ina? Ya iso Damaturu, ya iso Kano, ya iso Zaria, ya iso Kaduna. Ko ka samu labarin cewa jihar Kogi ta fara ɗauka? Saboda haka ku kiyaye, babban security shine ba a zuba sojoji da jami'an tsaro ba. Ana ɗaukan abubuwan da za a hallaka mutane a mota, sai a je barikin sojoji, sai a samu wani soja, yau ba zai fita duty ba, sai a kawo 10,000 sai a bashi, sai a ce ranka ya daɗe, za mu kai wasu kaya ne da Allah anguwa kaza ko gari kaza, shine muke ganin mutanen ku za su abin nan, shine muke so da Allah ka zo ka raka mu. 10,000 za a bashi. Ana zuwa sai leƙo kanshi, sai sojojin sai su buɗe. Don haka wannan mota ba za a binciki mai ke cikinta ba. Me yasa zai karɓi 10,000? Saboda bai wadatu ba, bai wadatu ba. Asaf yana nan da wani ɗan uwa soja ne jama'a. Mun tafi da malamin nan, kai ka gan shi. Asaf ya ce ya ba da kuɗi a buga Saba'una Hadisa da Mi'an Nabawiya da menene na tsawon shekara 5. Za ka in ka tafi wurin Asaf yanzu, ko katan nawa kake so na wannan littafin Saba'una Hadisa, cewa za ka shiga ka ɗauka. Ba wai za a ce a uku za a baka, a duk abin da kake so kawai. Wani yanayin ma har Asaf sai ya ce to shikenan, ni kuma na taimaka maka, gashi kaza saboda masu jirgin sama. Duk wannan wadatar fa ba mala'iku ne suka kawo gwamnatin Saudiya daga saman bakwai ba. Wannan man fetur din ne aka ga cewa kowa ya azurtu. Sannan ga 'yan uwanmu nan mutanen Nijar yanzu sun fara samu.
Gashi nan suna ta ƙoƙarin kyautata mutanensu. Wani babban sarki, shugaban ƙasar Sudan ya kira daga nan Najeriya, ya kira shi ya bashi kwangilar ya yi rijiyoyin burtsatse guda 500 a cikin ƙasar Nijar. Me kake tunani in aka kawo rijiyar burtsatse guda 500 a nan jihar Kaduna? Nan Zaria da ake fama da matsalar ruwa, me kake tunanin aka kawo rijiyar burtsatse? Amma har yanzu la ilaha ula wala ilaha ula, ba a mana rijiyar burtsatsen ba har yanzu, kuma famfo da aka ce ana aiki har yau ba a ga labarin shi ba.